Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Hukumar hana sha da fatocin muggan ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta kama wani gungun maniyata hajji daga Kano ɗauke da hodar Iblis. Jigajigan jam'iyyar RDPC da ke mulkin Kamaru sun amince da takarar Biya a zaɓen shugabancin ƙasar na watan Oktoba. 'Yan takara da ke fafata a zaɓen Poland na kan kankan yayin da duniya ta zuba ido inda take jiran sakamakon zaɓen. Ga labaran yadda suke. Aƙalla fasinjoji tara sun mutu bayan fashewar wani abu a kusa da wata madakatar motoci kira bas a ƙauyen Mairari na ƙaramar hukumar Guzamala da ke gabashin jamhuriyar wato Borno a tarayyar Najeriya. Shugaban majalisar jihar Borno, Honorable Abdulkarim Lawan, ya shaida wa jaridar Punch cewa yawancin waɗanda suka mutu na zaman jiran motoci ne a lokacin da lamarin ya ritsa da su, yana mai jajanta mutanen da ya kira da masu kaɗa mushi ƙuri'a. Hukumar hana sha da fatocin muggan ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta sanar da kame mutum uku da ta bayyana a matsayin jigajigan wani gungun da ya shahara wajen sarrafa ƙwayoyi a jihar Kano lokacin da suke ƙoƙarin tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka. NDLEA ta ce ta kama Abubakar Muhammad da Abdulkarim Abdullahi sai kuma Muhammad Aji shugaba a cikin ranakin 27 da 28 a filin tashi da saukar jirgin sama na Malam Aminu Kano ɗauke da ƙwayoyi da yawansu ko kuma girmansu ya kai aƙalla kilogram wato ɗaya. Hukumar ta ƙara da cewa ta yi amfani da bayanan sirri da kuma na'urar tantance mutane wajen gwano kwayayyakin. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin sabbin mahukuntan ƙasar da kamfanin haƙar man fetur na China CNPC ta hanyar cibiyarsa mai tace man Soraz da ke jihar Zandar. A tsakiyar watan Mayun da ya gabata, ministan man fetur 'yan ƙasar ya bada umarnin soke kwantaragin ma'aikata 'yan ƙasashen waje da suka shafe sama da shekaru 4 suna aiki da kamfanin, waɗanda aka buƙaci su bar ƙasar kafin 31 ga watan Mayu. Matakin da ya shafi jimillar ma'aikata 77 daga cikin injiniyoyi 127 da kamfanin ke aiki da su. Gwamnatin Nijar na zakin kamfanin tace man fetur na Soraz da kin ɗaukar ma'aikata 'yan Nijar aiki kamar yadda ya kamata. Kusosin jam'iyyar RDPC mai mulkin Kamaru a yankin kudu maso yammacin ƙasar sun amince da takarar shugabancin Paul Biya a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban 2025. Haka ma shiga-shigan jam'iyyar sun yi amfani da damar wajen sanar da tattara kuɗaɗe domin tallafa yaƙin neman zaɓensa a yayin wani gangami da suka kira a Asabar da ta gabata. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ana ci gaba da cigiyar tsohon firaminista kuma ɗan majalisar dokoki Matata Ponyo. Ranar 20 ga wannan ga watan Mayu da ya shige, kotun tsarin mulki ta ɗaure masa hukunta yanke masa hukuncin aikin ƙarfi na shekaru 10 bisa laifin sama da faɗi da kuɗin jama'a a lokacin da ke riƙe da muƙamin. Sakataren jam'iyyar LGPD ta tsohon firayim ministar ta ce babu labarin shi. Sai dai wani a jam'iyya mai mulki ya zargi jam'iyyar tsohon firayim minista da yin rufa-rufa, yana mai cewa suna da masaniyar inda jagoran nasu yake. To a ƙasar Cote d'Ivoire kuma, jam'iyyun adawa ne suka buƙaci tattaunawa da ɓangaren da ya shafi gwamnati. A jiya Asabar, gungun jam'iyyun na Alternance Pacific ya gudanar da gangamin taronsa a filin Yopougon, inda dubban magoya baya suka hallara tare da gabatar da jawabai daban-daban. Daga cikin kiraye-kirayen da suka mamaye taron har da na shirya zaman tattaunawa da kuma yi wa takardun 'yan takara kwaskwarima. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Aƙalla mutum 31 sun mutu cikin wani hari da sojojin Isra'ila suka kaddamar da sanyin safiyar yau Lahadi a Rafa da ke kudancin Gaza. Lamarin ya auku a kusa da wata cibiyar rabon kayan abinci da ke ƙarƙashin kulawar gidauniyar jin kai ta JFH. Shaidun gani da ido sun ce Isra'ila ta kai harin ne ta hanyar amfani da jirgi mara matuki da kuma motoci masu sulke. Alƙalumman farko sun bayyana cewar aƙalla mutum 31 suka mutu yayin da wasu 176 suka samu raunuka. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a wannan Lahadin cewa ministan tsaronsa zai wakilci ƙasar a tattaunawar tsagaita wuta da Rasha a Istanbul da za ta gudana gobe 2 ga wannan watan. A wani rubutu da ya yi a shafinsa na sada zumunta, Zelensky ya ce tuni ya zayyana abubuwan da yake son a tattauna a kai.
Waɗanda suka hada da dakatar da buɗe wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba, da dawo da fursunonin yaƙi da ma yaran da ƙasar take zargin Rasha ta ɗauke su. To rahotanni da ke shigo mana daga Poland na cewa 'yan takarar da ke fafatawa a zaɓen ƙasar suna kan kankan, yayin da jama'a ke ta dakon sakamakon zaɓen. Kowane ɓangare na ikirarin samun nasara a zaɓen da aka yi karo na biyu. Ta hukumar kula da gasar ƙwallon kafar Turai ta UEFA ta zaɓi ɗan wasan gaban PSG Usman Dembele a matsayin wanda ya fi iya taka leda a wannan gasar ta Ligue des Champions, kwana guda bayan ƙungiyar ta PSG ta doke ƙungiyar Inter de Milan ta Italiya da ci 5-0 a wasan ƙarshe da suka kara a jiya. Dembele dai ya zira ƙwallo aƙalla 33 a wannan gasar. Ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran makon da ya ƙare waɗanda shirin ya yi bitar su, akwai cikar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS shekaru 50 da kafuwa, sai kuma cikar shugaba Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 cif a kan kujerar jagorancin Najeriya. Shirin zai kuma waiwayi ambaliyar ruwan da ta afkawa garin Makwa da ke jihar Neja. A ranar 28 ga watan Mayu, wato Larabar da ta gabata kenan, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta cika shekaru 50 da kafuwa. Ƙungiyar ta kafu ne cikin watan Mayun shekarar 1979 a birnin Legas bayan haɗin gwiwar ƙasashe 15. Abdullahi Isa da ya samu halartar taron bikin cikar ECOWAS ɗin shekaru 50 a birnin na Legas ya haɗa mana wannan rahoto.
A wannan gagarumin biki, Lagos, headquarter tattalin arzikin Najeriya, kuma birni mai tarihi a asalin ƙungiyar ta ECOWAS, birnin ya karɓi manyan baki. Kasancewar shugaban Najeriya tare da rakiyar ministoci ya nuna muhimmanci da Najeriya, mamba kuma ginshikin ƙungiyar, ta baiwa wannan cibiya. Masu jawabai daban-daban a wajen bikin sun tuno da manyan nasarori da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu, ka'idar zirga-zirga, 'yancin kai, gabatar da fasfo na ECOWAS, ayyukan wanzar da zaman lafiya da ƙoƙarin daidaita tattalin arziki. Duk da haka sun kuma jaddada buƙatar ƙarfafa tsarin demokradiyya, magance ƙalubalen tsaro musamman ta'addanci da kuma hanzarta ayyukan hada-hadar kuɗi. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda ya rage ɗaya tilo daga cikin mutanen da suka asasa wannan ƙungiya, ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa ga mahalicci na kasancewa a wannan bikin rabin ƙarni.
50 years ago on this very day,
Shekaru 50 da suka gabata, a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 1975, na yi sa'ar kasancewa tare da wasu shugabanni masu hangen nesa a wannan yanki namu wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar birnin Legas da ta haifar da ECOWAS, wadda ta kasance ƙungiyar raya tattalin arzikin wani yanki ta farko da ta kafu a nahiyar Afirka.
Africa's pioneer regional economic community.
Lansana Kuyate, tsohon shugaban hukumar zartarwa ta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ya hakikanta cewa ƙungiyar ta kama hanyar ci gaba da kuma tabbatar da ikonta, ko da wasu sun fice, babu shakku manufofin ƙungiyar ba za su sauya ba. A yayin rufe bikin, shugabannin sun yi kira da a ƙara ƙarfi da haɗa kai da kuma sa ido ga ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ta hanyar kirkire-kirkire da matasa da samar da wutar lantarki da daidaita harkokin siyasa.
To a tsawon lokacin da ta shafe bayan kafuwarta, bai ga batutuwan tattalin arziki, ECOWAS ta taka rawa muhimmiya ta fuskar tsaro, ciki kuwa har da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da suka nemi wargaza wasu ƙasashen Afirka kamar Saliyo da Liberia. Kan haka ne kuma Bashir Ibrahim Idris, editan sashen Hausa na RFI, ya tattauna da Air Commodore Tijjani Baba Gamawa, ɗaya daga cikin sojojin da suka bayar da muhimmiyar gudunmawa a wancan lokaci.
To, alhamdulillahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai suka jajirce suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. A jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan.
Akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe, waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abun baƙin ciki ne, abun dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da wa'annan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka wa'annan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu a cikin wa'annan yankuna da muke da su.
Ya kuma do Tijjani Baba Gama, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode, Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya.
Kwana guda bayan bikin cikar ECOWAS shekaru 50 da kafuwa ne kuma 'yan Najeriya suka shaida cikar shugabansu Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 cif a kan karagar mulki bayan rantsuwar kama aikin da ya yi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Ra'ayoyi dai sun bambanta dangane da matakan da gwamnatin shugaban ke ɗauka da zummar ɗora ƙasar akan turba mai ɗorewa. Kan haka ne kuma muka tattauna da Comrade Ishaq Jafar Dalhat Gandun Albasa, mai sharhi kan lamuran yau da kullum da ke Najeriya, wanda ya tsokaci kan wasu muhimman fannoni.
So da farko dai za ka iya cewa lokacin da gwamnatin nan ta karɓi ragaman mulki a 29 May, in za ka iya tuna a ranar da shugaban kasa ya karɓa da inda yi magana cewa tallafin man fetur babu shi. To daga nan ne aka fara samun taɓarɓarewa musamman akan ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Shi kuma idan ka kalli ɓangaren tsaro, gwamnati za ka iya cewa ta tinkari abin wala Allah ko bata sami cikakkun mashawarta da za su ɗora ta akan ainihin yanda matsalar tsaron take ba, ta tinkari harkar tsaron. Idan ka kalla za ga tun daga wancan lokacin harkar tsaro ba za ka iya cewa an samu ci gaban da ake so a samu ba. Dalili kuwa za ka ga wasu ta'addanci suka ƙara fitowa, kamar maganar da ake Lakurawa, Mamudawa da irin harkar banditry da ya ƙaru a lokacin da wannan gwamnati ta karɓa. Da haka akwai koma baya musamman ɓangaren harkar tsaro, tattalin arziki da kuma harkar ilimi da 'yan ƙasa suka sami kansa a ciki a wannan shekara 2.
Kamar idan na mai da kai baya kaɗan, batun cire tallafin man fetur lokacin da shi shugaban Najeriya Bola Tinubu sanar da haka, baka ganin daga wancan lokaci zuwa yanzu akwai wasu matakai da ya ɗauka na ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin wancan mataki da ya ɗauka?
Duk tallafin da za ka ba wa ɗan ƙasa, in har ba za ka iya bashi damar da shi zai samu wannan abin ya rayu ba, sai dai ka ce za ka gina shi akan tallafi, to ba inda za shi. Da kamata ya ce gwamnati sai ta shiga ofis ta zauna ta ga shin a tabbatar da cire tallafin man fetur ko kuma a'a akwai wasu dabaru da ya kamata a fitowa da 'yan ƙasa kafin a ce an cire musu wannan tallafin.
To daga cikin nasarorin da ita wannan gwamnati ke bayyanawa shine fara aikin matatar man fetur ta Dangote, har kuma da yarjejeniyar nan ta cinikayya tsakaninsu da naira a maimakon dala.
Wanda hakan ya sa aka ɗan samu sauƙin farashin shi man fetur ɗin. Ya kuke kallon wannan al'amari?
To, ka manta da irin tataɓurzar da aka riƙa samu a ɓangaren shi matatan man fetur ɗin da kuma gwamnatin tarayya, wanda har shi kansa mai kamfanin yana tunanin zagon ƙasa ake masa. Da yawa al'umma sun ɗauka cewa kamfanin zuwansa zai yi tasirin sauke farashin man fetur fiye da yadda ake sha a yanzu. Duk da an koma ana amfani da naira, har yanzu abin da ake buƙata ba iya samun wannan ba. Man nan a ƙasan nan ake samar shi, a ƙasan nan ake tashe shi, amma har yanzu kana shan mai kusan ₦900. Ina sassaucin yake? Daga 200 fa ake magana ya koma kusan wannan farashin 900. Ina sassaucin yake? Ƙarin kusan ₦600. Kaga idan sassaucin ne, ana da buƙatar ɗan ƙasa ya sha man fetur ƙasa da ₦500 ko ƙasa da yadda ita kanta wannan gwamnatin ta same shi. Kaga har yanzu zaka ce akwai sauran rina a kaba. Ba haka ɗan ƙasa ya yi tsammanin zai sami man fetur ba a yanda ake sayan masa a yanzu.
A taƙaice, ta ya za a shawo kan waɗannan matsaloli?
A samu al'umma waɗanda suke kishin ƙasa shine abu na farko da kake buƙata. Akwai su. Na biyu, gwamnati ta fitar da tsarin cewa duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Domin rashin hukunci yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan.
To har yanzu muna Najeriyar, inda a ranar Alhamis da ta gabata ambaliyar ruwa ta afkawa garin Makwa da ke jihar Neja, inda zuwa lokacin naɗar wannan shiri na Mu Zagaye Duniya, bayanai suka ce ana fargabar samun hasarar rayukan mutane da dama, la'akari da gawarwaki akalla 80 da aka gano, yayin da wasu ɗaruruwan suka ɓace. Honorable Musa Alhaji Aliyu, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Makwa, ya yi wa wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ƙarin bayani.
Tun jiya dai zuwa da safe nan, corpse da muka realizing ko they are more than 80 for now. Kuma missing people da muke nema har yanzu a more than 500 shine ake nema ba gansu kuwa. Don ni da kai na mu shiga lungunan nan da ruwa ya shiga kogin din, mun je muna fito da mutane, wasu mata da ciki ma. Ni da kai na wanda na gani da ido na zuwa da jiya a up to 50.
To zuwa yanzu wani tallafi waɗanda suka tsira suke samu? Kamar akwai bayanai da ke cewa akwai matsala na ƙarancin tallafi, babu wurin zama, babu abinci. Wani ƙoƙari aka yi zuwa yanzu?
Mun nema masu, mun ba su primary school guda ɗaya, mun zama masu su zama camp a wajen. Amma problem da ake ciki, kowa da ma zai kawo korafi yanzu nan da zai masu wani abu, anyan ma ya toshe nan, ba anya wucewa shiga cikin garin.
Za a ce ruwan har yanzu bai gama janyewa ba, yana nan a cikin garin Makwa?
A ruwan ya fara wucewa, amma bridge din da inda ruwan ya bi ya riga ya fara fadiwa, almost 50% na bridge din ya riga ya wuce.
RFI.
To a yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda a can ma labarin babu daɗi. Domin kuwa akalla sojojin ruwan ƙasar 44 ne suka mutu, yayin da wasu da dama suka ɓace a wani sabon hari da wasu mayaka ɗauke da bindigogi suka kai musu a jihar Dosso, kamar yadda za a ji cikin rahoton da Umar Sani ya haɗa mana.
Majiyoyin da ba na hukuma ba sun ce an kai harin ne kan wani sashen rundunar sojin ruwan jamhuriyar Nijar a ranar Litinin da ta gabata wajajen ƙarfe 3 na yamma a ƙauyen Natangu da ke a kilomita 30 a yammacin Falmey na jihar Dosso. Majiyoyin sun ƙara da cewa harin ya ritsa da dakarun ƙasar 71 waɗanda ke cikin jiragen ruwa guda tara a kan hanyar da ta ratsa kogin zuwa Park Dubulbe. Harin, wanda shine mafi muni da aka kai kan dakarun Nijar a tsakanin nan, majiyoyin sun ce an shafe sa'o'i 5 ana ba ta kashi tsakanin jami'an tsaron ƙasar na rundunar FAN da mayaka masu ɗauke da makamai. Bayanai da aka tattara sun nuna cewar galibin waɗanda suka mutu ba harbin bindiga ya hallaka su ba, sun mutu ne sakamakon nitsewa a ruwa. Zuwa yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce uffan ba dangane da wannan sabon harin, sai dai ya zo ne kwanaki 3 bayan wani harin da ƙungiyar AEGS ta kai wa sojojin ƙasar a yankin Ikne wanda ke jihar Tawa, inda mutum sama da 50 suka mutu.
To daga batun tsaro sai na tattalin arziki, inda a cikin makon da muka yi bankwana aka zaɓi Sidi Ould Tah a matsayin sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, domin maye gurbin Dr. Akinwumi Adesina na Najeriya. Rukayya Abba Kabara ce ta kawo mana ci gaban labarin.
Ɗan asalin ƙasar Mauritania Sidi Ta ya sami kaso 76.18 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a Ivory Coast. Samuel Mozelo Maimbo, ɗan asalin Zambia, shine yake biye masa baya a matsayi na biyu da kaso 20.26. Bayanai sun ce Ta zai shiga ofis a 1 ga watan Satumba mai zuwa, inda zai karɓa daga hannun Adeshina da ya shafe shekaru 10 yana jagorantar AFDB. Yayin taron kwamitin zartaswar bankin da ya ƙunshi gwamnonin bankunan ƙasashen Afirka, an gudanar da zagaye sama da uku na zaɓen kafin daga bisani a ayyana Ta a matsayin sabon shugaban. Ta yayi nasara kan 'yan takara huɗu da suka haɗar da Samuel Mambo na ƙasar Zambia da Ahmadu Hot na ƙasar Senegal da kuma Abbas Muhammad Toli na Chadi, sai Suwazi Tshabalala na Afirka ta Kudu. An dai haifi sabon shugaban bankin Ta a ƙauyen Madarda da ke ƙasar Mauritania a shekarar 1964, kuma yana da digirin digirgir kan tattalin arziki daga jami'ar Nice ta Faransa.
A yanzu kuma sai batun zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, inda a ranar Juma'ar da ta gabata, shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya kai ziyara yankin Asiya, ya shaida wa duniya cewar ya zama fa dole nahiyar Turai ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu, kuma dole su tsaurara matakai kan Isra'ila duba da yadda take wuce gona da iri wajen zubar da jini a zirin Gaza.
Cette situation n'est pas acceptable.
Wannan hali na matsalar jinƙai da ake da shi a Gaza lamari ne da ba za a lamunta ba. Samar da ruwan sha, abinci da magunguna da kuma bari a kwashe marasa lafiya shine abin da ya fi mahimmanci. Saboda haka, idan babu wani mataki ko martani a kan hanya a game da matsalar jinƙai da ake ciki a Gaza a cikin sa'o'i ko makonni masu zuwa, lallai zai zame mana tilas mu tsaurara matsayarmu, mu kuma yi amfani da doka, wato mu ɗauki matakan da ke nuni da martaba haƙƙin ɗan adam, mu kuma ƙaƙaba takunkumi kamar yadda muke yi. Ina tunatar da ku musamman a game da Yahudawa 'yan kama guri zauna waɗanda ke harbi kan mai uwa da wabi a cikin fararen hula a yamma da kogin Jordan. Saboda haka dole mu tsaurara matsayarmu saboda ya zama wajibi a yau. Amma ina da yaƙinin cewa gwamnatin Isra'ila za ta sauya matsayarta, kuma a ƙarshe za mu samu martani mai armashi.
Gouvernement d'Israël infléchira la sienne et que nous aurons enfin une réponse humanitaire.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron.
RFI.
To kalaman shugaban na Faransa na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da aƙalla mutum guda ya mutu, wasu 48 kuma suka jikata a turmutsutsin neman karɓar tallafin abinci da Falasɗinawan da suka galabaita da yunwa suka yi a zirin Gaza cikin makon da muka yi bankwana. Umar Sani shi ya kawo mana ƙarin bayani.
In banda tsaffin jami'an sojin Amurka da ke shugabancin ta, ƙungiyar Humanitarian Foundation ta Gaza ba ta samun tallafi daga wata ƙasa, sannan jami'anta ba su da cikakkiyar ƙwarewa. A ganin ƙungiyoyi da dama, ƙungiyar suna ce kawai. Elza Softik, mataimakiyar kula da ayyukan jin kai a ƙungiyar Première Urgence International.
Ƙungiyoyin jin kai da suka shafe shekara da shekaru suna gudanar da aikinsu a Gaza na da ƙwarewa da isassun ma'aikatan da za su gudanar da shi kamar yadda ya kamata. Abin da kawai ke haifar musu da cikas shine matakin gwamnatin Isra'ila na hana kai kayan agaji.
Duba da tarin matsaloli da suka yi wa ƙungiyar katutu, ci gaba da ayyukanta a Gaza ka iya tilasawa ɗimbin jama'a barin muhallansu, wani abu da ke zaman takiyar yarjejeniyar Geneva. Philip Grant, daraktan zartaswar ƙungiyar Trial International, ya buƙaci hukumomi da su mai da hankali a kai.
Idan ka kalli yadda aka azabtar da mutane da yunwa tsawon watanni 18, an hana su cin abinci, sannan ba a ba su kulawa ta fuskar kiwon lafiya. Tun ba yau ba, ya kamata Switzerland ta saka ido kan yadda ayyukan ke gudana.
A ranar Lahadin da ta gabata, daraktan ƙungiyar na farko ya ajiye aikinsa domin mutunta dokokin da suka tsara ayyukan jin kai.
To daga yaƙin Gaza sai na Ukraine, inda cikin makon jiya shugaban Amurka Donald Trump ya caccaki takwaransa na Rasha Vladimir Putin akan sabbin harare da yake ci gaba da kaiwa a Ukraine, inda ya fito karara ya bayyana aminin nasa a matsayin mai taɓin hankali. Bana jin daɗin abin da Putin ke yi. Kisan mutanen da yake yi ya yi yawa. Ban san me ke damun Putin ba. Mun shafe tsawon lokaci da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu, amma sai gashi yanzu yana harba rokoki kan tsakiyar gari yana kashe mutane. Kuma gaskiya bana son haka. Muna tsaka fa da tattaunawa, amma kuma sai harba makamai yake yi kan birnin Kiev da sauran garuruwa. Gaskiya kwata-kwata bana son haka.
I don't like it at all.
Shugaban Amurka Donald Trump kenan a lokacin da yake bayyana ɓacin ransa kan hararen da Rasha ke ci gaba da kaiwa.